Lafiya kuwa masoyiyata? Ya mun zo nan saboda mu ba wa juna farin ciki kuma na ganki a cikin damuwa. Gashi abin da aka kawo ma ko sha baki bakin bashi.
Baby na kenan, ba komai. Akwai ɗan wani abin da nake tunani ne a zuciyata.
Gaskiya bana buƙatar ganin ki a cikin wannan yanayi. Ki saki ranki mana, ko da zan ji farin ciki a zuciyata. To shikenan, gaya mun me ke damun ki.
Ni ba wani abin da yake damuna, kawai dai na ga 'yan wajen nan akwai 'yan mata da dama, to sai nake tunanin kamar suna so su ɗan shiga wannan naka, shine kawai abin ya so ya ɗan dame ni. Mu samu mu gama ma mu tafi.
Shikenan masoyiyata, ba damuwa, kar ki sa komai a ranki, ni naki ne na har abada, muna tare ko da yaushe, ba rabuwa tsakanina da ke. Ai wannan bai ma kamata a ce ya ɗaga miki hankali ba, saboda kin san cewa dai ina son ki ko? Sannan kuma ni ma na san cewa kina so na. Don haka kar ki sa tunanin cewa wata za ta zo ta ƙwace ni a wajenki.
Ok, ya yi kyau, ba komai, amma ka kula da gefen hannunka na dama, ga can wata tana ta kallon ka, ban san me take nufi ba. Gaskiya ni ma haka ina son ka sosai da sosai masoyina, na gode. Amma gaskiya ni duk da haka ban yarda da wayannan ba. Mu tashi mu yi tafiyan mu kawai, saboda masoyin nawa ne ni kadai, babu wata a ciki. Amma wasu kuma suna so su shigo. I love you masoyina.
Haba baby ta, ke ɗaya ce tamkar dubu, me za a yi da irin wa'ancan? Irin ki su ne irina.
Gaskiya masoyina, na ji daɗin waɗannan kalaman naka da kamun, kuma na gode sosai da sosai, shi yasa nake yin ka na gaban goshi, telan teloli. In ba ka muku ɗinki ba, to za a kawo muku Allah lalata.
Shalele na tawa ta kaina, gaskiya wa irin wannan kodawa haka, wannan ai sai ki fasa min kai ai. Babu damuwa, na gode wannan da wannan yabo da kika mun na musamman. To yanzu sai mu tashi mu lallaba zuwa gida ba, dan na san kin gaji, kina buƙatar hutu.
Haka ne kan baby na, na gaji, in tashi mu tafi.